أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, mune wa Allah godiya da ya kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Muna ba ku haƙuri, mun samu matsalar network haka. Ina jin zan faro daga farko saboda waɗanda ba su bi mu ba a baya kenan, da kuma tunda za a mai da shi audio haka, to ya kamata mu wannan a gurguje. Kamar yadda kuka ji bayani da ya gabata, wannan shine halka na farko cikin littafin Tambihu Ulul Albab na Sheikh Habib Ahmad Gusau, wanda no need, babu da buƙatar mu yi muƙaddima da mu wannan, kawai za mu ci gaba a gurguje har mu kai inda muka tsaya. Kamar yadda na ce, muna cikin shafi na 29 cikin babi na farko. Malam ya ce albabul awwal, babi na farko, as-sufiyatu wa aqa'iduhum wa mazahiruhum. Malam ya ce sufanci ko sufaye da kuma aƙidunsu da alamominsu. Malam ya ce fihi salasatu fusulin, cikin wannan babi akwai fasula guda uku. Ya ce alfasul al'awwal, fasali na farko, lamhatun an sufiyya. Lamhatun, wani ɗan duba ko waiwaye, an sufiyyati, game da sufaye, wani duba, wani kallo game da sufaye. Malam ya ce amma lafazin sufiyyati, amma lafazin sufanci ko sufaye, ya ce fa'innahu lam yakun mashhuran, lallai shi bai kasance shahararre ba, watsatse ya watsu, bai kasance ya watsu ba fil quruni salasati, a karnuka guda uku na farko kenan, wanda su ne alqurunul mufaddala. Wa inna mashta'ara takallumu biha ba'da zalika. Malam ya ce kadai magana dangane da su sufaye ko sufanci, wato ya watsu ne bayan haka, bayan karnoni guda uku kenan. Sai ya ce ƙila, aka ce nisbatun ila Ahlus suffati. Wa'yansu suka ce ai nisba ne, dangantuwa ne ko danganawa ne shi lafazin as-sufiyya ɗin ila Ahlus suffa, zuwa ga Ahlus suffa waɗanda suke masallacin manzo Allah sallama, wanda ba su da inda za su zauna saboda rashin abin hannu da talauci. Malam sai ce wa huwa ghalatun, wannan kuskure ne a ce ai as-sufiyya nisba ne, dangantuwa ne ila Ahlus suffa. Yace wannan kuskure ne. Yace li'annahu, saboda cewa shi lamarin, law kana kazalika, da ya kasance kamar haka ne, dangantuwa ne zuwa ga Ahlus suffa din, laqila, da cewa za a yi sufiyun, haka za a ce sufiyun ba sufiyun ba, da a ce nisba ne zuwa ga Ahlus suffa. Waƙila, aka ce kuma nisbatun ila saffil mutaqaddami bayna yaday Allah. Wai a wani faɗin kuma aka ce ai dangantuwa ne ko dangantawa ne zuwa ga sau na farko gaban Allah, sau na farko a gaban Allah, wato su ɗin a gaban Allah su ne ‘yan sauwun farko. Malam ya ce wa huwa aidan ghalatun, shi ma dai wannan kuskure ne. Malam ya ce me yasa ya zama kuskure? Ya ce fa innahu law kana kazalika, lalle shi da ya kasance kamar haka ne yanda aka faɗi, laƙila, da cewa za a yi safiyun, za a ce safiyun ba sufiyun ba. Waƙila, aka ce kuma nisbatun ila safwati min khalqillah, aka ce wai dangantuwa ne su zuwa ga tsarkaka daga cikin halittun Allah. Malam ya ce wa huwa ghalatun, shi ma dai kuskure ne. Li'annahu law kana kazalika, da cewa shi lafazin ya kasance kamar haka, laƙila, da cewa za a yi safawi, an gane, da cewa za a yi safawiyun ba sufiyun ba. Malam ya ce wa ƙila, aka ce wa huwa al-ma'rufu, wanda shine sananne, innahu nisbatun ila lubsus sufi, shi wannan dangantuwa ne zuwa ga Sanya kaya na gashi, sanya kaya na gashi. Shi yasa wato saboda su sufayen sukan sa irin kaya na gashin tinkiya haka, shi yasa ake danganta wanda ya danganci zuwa gare su ga irin abubuwan da suke, sai a ce sufiyun. An gane, wannan shine kuma ya dace. Sai malam ya ce mana mata za'ar al-madhhabu sufi, yaushe ne mazhabin sufanci ya bayyana, yaushe ya bayyana cikin musulunci? Malam ya ce ya qulu Doktor Ghalib bin Ali Awaji. Ad-Doktor Ghalib bin Ali Awaji yana cewa, me yake cewa a cikin littafinsa Firaqun Mu'asira tuntasabu ila al-Islam wa bayanu mawqif al-Islam minha, cikin juz'i na 3 shafi na 880 zuwa 881, ga abin da yake cewa. Yace laqad tadarabat aqwalul ulama'i wa ta'addadat mafahimuhum. Yace haƙiƙa zantuka na malamai sun bugi juna, an ci karo, sun ci karo. Wa ta'addadat mafahimuhum, sa'annan fahimtar su kuma ta zamanto daban-daban. An gane, ta yi yawa, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Ame haula alwaqti allati za'arat fihi sufiyatu, dangane da lokacin da sufaye suka bayyana, zantukan malama sun ci karo, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Kai daga nan ya kamata ka jiyo ƙanshin ba addini ba ne. Sai ya ce wa kullun adila bidalwihi hasba ma tarajjaha ladaihi, kowannensu daga cikin malaman ya zura gugarsa gwargwadon yanda ya bayyana ko ya rinjaya gare shi cewa ai lokaci kaza ne wannan. Kowa wato rajaman bil ghaibi suke yi, kowa canki in canka ne, wancan ya ce kaza, saboda ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ba. Malam ya ce wallazi yaz'aru li, ya ce wannan da ya bayyana ni gare ni cikin zantukan da suka ci karo wa juna, min baini aqwalihim, daga cikin zantukan su su maliman, wa ikhtilafatihim, da kuma sabanin nasu, abin da ya bayyana gare ni anna tasawufa, lalle sufanci za'ara ba'da al-islami, ya bayyana ne bayan musulunci, bayan musulunci ya bayyana, fi shakli zuhudin, cikin wani shakali, cikin wani sura na gudun duniya, wa raghbatin fi daril akhirah, da kuma kwaɗayi na gidan lahira. Wato haka da surar da ya zo kenan. Sannan kuma wa kabihi jamahin nafsi fi ubbi duniya mahama amkana, da kuma kare buƙatu na rai dangane da san duniya, kwaɗayi na rai dangane da san duniya gwargwadon iko. Da surar da aka fara kenan. Yace summa saratul umuru ala hazal mafhumi, sa'annan al'amura kuma suka zamanto akan wannan fahimtar daga zuhudu, gudun duniya, kaga mutum baya wanka, kaga mutum yana wari har kwarkwata tana shiga jikinsa, nan kaga mutum baya cin mai kyau, nan kaga mutum baya cin nama, duk da nufin bautar Allah, wanda wannan ma bid'a ne. Allah ya halatta abu, kai kuma ka zo ka haramta wa kanka da nufin kana bautar Allah, wannan shi ma nau'i ne daga cikin ma bid'a. To ta wannan sura ya fara bayyana. Yace summa lahiqahu ma yalhaqu ghayrahu, sa'annan abin da yake haɗuwa da waninsa shi ma ya zo ya haɗu da shi, saboda awon igiya ne. Dukkanin abu wanda kaga cewa ba daga Allah yake ba, kai ka kirkira, to daga nan zai ringa canza salo. Shine summa lahiqahu ma yalhaqu ghayrahu, tunda ba tsarin Allah ba ne, dole kaga canji. Wancan ya zo ba zai tsaya iya inda na bayan sa ya tsaya ba, sai ya ƙara. Wancan ma ya zo sai ya ƙara, wancan ma ya zo sai ya ƙara.
Sai kaga babu mawqifi guda ɗaya da kowa ya tsaya aka yi ittifaki akan kaza shine kaza. Shine sa'annan abin da yake haɗuwa da waninsa ya haɗu min sa'iril mabadi'i, na daga sauran abubuwa da aka farar, aka ƙirƙira, aka assasa. Daga an fara kaza, sai wani in ya zo sai ya ƙara kaza, sai ya rage kaza, sai ya kaza, sai ya ƙirƙiro kaza, duk haka. Wal afkari, da kuma tunanoni, tunani. Wancan in ya zo sai ya ci gyaran wancan, wancan in ya zo sai ya haka. Duk dai abubuwa suka yi ta faruwa. Al-mukhalifati lil Islami, wanda fikirorin sun saba wa addinin musulunci. Kaga wannan shine fasali na farko kenan. Yayi mana bayani dangane da lafazin sufanci. An gane, dangane da lafazin sufiya. Yayi mana bayani cewa bai shahara ba a cikin ƙarnoni mafiya alkhairi na wannan zamanin. Shine ƙarnin sahabbai da ƙarnin tabi'ai da ƙarnin tabi'u tabi'ina. Wannan lafazin bai shahara ba, kuma akwai jahilai da ba sa fahimtar dalalatul alfaz, cewa bai shahara ba. Ku ji da kyau, saboda na ji lokacin da Munir Adam Koza ya zo nan, wai yana so ya yi raddi ga wajen, cewa yi bai shahara ba. Ka ji da kyau, ya ce kaɗai ya shahara ne bayan haka. Sa'annan kuma hatta an samu saɓani gurin lafazin. Wancan ya ce ai an ciro shi ne, wato nisba ne zuwa ga Ahlus suffa. Wancan kuma ya ce nisba ne zuwa ga asaffu. Wancan ya ce ai nisba ne zuwa ga safwa, an gane, wato safwatun min khalqillah. Wancan ya ce nisba ne zuwa ga duk dai gashi nan. Wannan alamar ɓata kenan. Shine zaka ringa ganin saɓani kowa. Da Allah ne ya sanya shi a matsayin addini, to Allah zai ce kaza ne, kai baka isa ka canja ba, wani bai isa ya faɗi kishiyarsa ba. To amma da yake ba daga gurin Allah yake ba, sai ka ji wancan kowa faɗa yake. Kai daga su karan kansu sufayen suka ce zantuka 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 sun kusa kaiwa 2000, kowa yana canki in canka. Sufanci shine kaza, ai kaza ne, an ciro shi da kaza, daga kaza aka ciro, daga kaza aka ciro. Da suka tashi wayo don su yi waɗanda ba sa fahimta wayo, wai sai suka ce wai ibaratuna shatta wa ma'ana kawahidun wa kullun ila zakal kamali yushiru. Wai ibaratuna shatta, su karan kansu sun san sun samu saɓani, kowa canki in canka yake. Sai suka ce to wai ibaratuna shatta, wai ibarorinmu daban-daban ne, wa ma'ana kawahidun, amma ma'anar wai ɗaya ce, wa kullun ila zakal kamali yushiru. Wai kowane zance, kowace ibara, kowane malami da ya canki in canka, wai yana nuni ne zuwa ga wannan cikar. Zuwa ga wannan cikar. To kaga wannan daga cikin alamar ƙarya kenan. Shine kaga saɓani da yawa, kowa yana awon igiya zirawa yake yi. Kai baka isa ka zargi wancan da ya ƙara ba, kai wa ce ka ƙirƙiro? In wani ya rage, baka isa ka ce me yasa ya rage ba, kai wa ce kai naka? Dan saboda duk gaba ɗaya ba daga Allah yake ba. Shi yasa Alqur'ani Allah ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Wannan fasali na farko kenan. Sai fasali na biyu wanda za mu shiga cikinsa, sai in buɗe layi, ba sai mun ringa yi da yawa ba. Cikin shafi na 30 daidai, malam ya ce alfasul sani, fasali na biyu, ya ce at-tasawwufu fil mizani. Malam ya ce sufanci a cikin mizani, cikin ma'auni, za a auna shi a gani. Wato adalci na Ahlus sunna, hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka yake. Wato idan aka kirkiro abu wanda Allah bai faɗi ba, manzon Allah bai faɗi ba, sahabbai ba su yi magana a kansa ba, saboda adalcin Ahlus sunna ba sa kore shi gaba ɗaya, kuma ba sa tabbatar da shi gaba ɗaya. Haka suke yi. In ka duba hatta lafazin alfana, fana'i da sufaye suke da shi, in ka duba cikin littafin Madarijus Salikina, Ibn al-Qayyim tawaqqufi yayi, ya ce ba za mu tabbatar da shi gaba ɗaya ba, kuma ba za mu kore shi gaba ɗaya ba, sai a sa shi, sai a auna shi. Wannan shine adalci na Ahlus sunna. In ka faɗi Allah bai faɗi ba, Manzon Allah bai faɗi ba, sahabbai ba su yi magana akai ba, magabata. To yanzu sai a auna. To in ka faɗi da ma'ana kaza, sai a duba a bashi ma'aunin addini. Da ma'ana kaza kuma sai a duba a ga addini ya soke shi, sai a tantance. Wannan shine abin da malaman sunna suke. Shi yasa jahili ne zai ce Ibnu Taymiyya ma sufi ne, ko Ibnu Taymiyya ma shi ma jahili ne zai faɗi wannan abu. Kawai adalci suke, sai su kakkasa, su ce kaza da kuka kirkiro Allah bai ce ba, manzo Allah bai ce ba, sahabbai ba su magana akai ba. In kun faɗi ne kuna nufin kaza, to addini ya yadda da shi, amma inda ma'ana ko kaza kuka faɗi, addini bai yadda da shi ba. To haka ma nan ma malam yayi irin yanda malaman mu suke. Shi yasa ya ce at-tasawwufu fil mizani, ya ce sufanci a mizani. Mu ne muke fazinuhu bi mizani shari'a, amma ku ba kwayi. Amma kun ce Shehu Tijjani ne ya faɗi idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ba ku taɓa auna zancen Shehu Tijjani ba, ƙarya suke yi, ba sa aunawa. Mu ne in suka faɗi sai mu auna. In muka ga sun yi wa Allah ƙirƙire cikin addini, sun wa manzan Allah gyara cikin addini, sai mu ce a'a, ba haka ba ne, sai mu yi raddi akai. Idan muka ga sun faɗi abu mai kyau sai mu karɓa, haka muke. Shi yasa to za a auna a mizani. Malam ya ce wa minal insafi, kaji ya ce yana daga adalci an nada'a ta'alima ba'd as-sufiyyati wa aqaidahum, musanya wani shashi na koyarwar su sufaye, waɗansu ɓangare na sufaye. Yana daga adalci musanya koyarwarsu su shashi na sufaye da aƙidodinsu fi mizanil Islami, cikin ma'auni na musulunci, linara qurbaha minhu, don muga kusancinsu su wannan aƙidun na sufancin da wannan koyarwar na wannan sufancin, don muga kusancinsu minha ga shi addinin musulunci, aw bu'daha, ko kuma mu ga nisan wannan aƙidin anhu gabarin addinin musulunci. Wannan shine insafi. Sai malam ya ce wa zalika fi ma yali, hakan kuma da za mu cikin abin da ke biyowa ne. Sai malam ya ce na farko as-sufiyatu, ya ce sufaye laha turuqun muta'addidatun, sufaye suna da hanyoyi daban-daban masu yawa, hanyoyi daban-daban masu yawa. Haka zaka gansu suna da hanyoyi ɗariƙoƙi da yawa. Sai malam ya ce ka tijjaniyati, kamar Tijjaniya ɗariƙa ce ta sufanci, wal qadiriyya da qadiriyya ɗariƙa ce ta sufanci, wan naqshbandiyya da naqshbandiyya ɗariƙa ce ta sufanci, wa shadhiliyya da shadhiliyya ɗariƙa ce ta sufanci, wal rifa'iyya da rifa'iyya ɗariƙa ce ta sufanci, wal hashimiyya da hashimiyya ita ma ɗariƙa ce ta sufanci, wal muhammadiyya da muhammadiyya ita ma ɗariƙa ce ta sufanci, wal yaqubiyya da yaqubiyya ita ma ɗariƙa ce ta sufanci, wan nasiriyya da nasiriyya ita ma ɗariƙa ce ta sufanci, wal muslimiyya da muslimiyya ita ma ɗariƙa ce ta sufanci, wal ilmiyya da ilmiyya, wal burhaniyya da burhaniyya, wa ahlul haqqi, wal jawhariyya, wal rahmaniyya, wal ghausiyya, wal waliyil ilahiyya wa ghairiha. Wayannan duk ɗariƙu ne na sufanci. Kaga aunawa ake, ha sun karkasu kashi kaza. Yace shi ne. Sai ya ce wal islamu, shi kuma musulunci, lahu tariqun wahidun, shi yana da hanya ne guda ɗaya. Musulunci shi hanya ɗaya ne da shi. Kaga daga gurin rarrabuwar zaka gane akwai ɓata, kuma kowa akwai yanda yake tsarin ibadarsa. Zaka ga wani in ya ga dama zikirinsa ya zo ya ringa bugar ƙirji, wani ya ga dama ya ringa ihu, wani in ya ga dama ya ringa Allah Allah Allah, wani in ya ga dama ya ringa ha hu hi, wallahi ha hu hi zikirinsa kenan. Wani in ya ga dama ya ringa tsalle, wani in ya ga dama ya ringa yin wato wannan, ya ringa Tuma a ƙasa in ya ga dama ya ringa tuma a ƙasa, wani in ya ga dama ya ringa ihu kawai. Kowa irin tsarinsa daban, amma musulunci tsari ɗaya ne. Sai ce wal islamu lahu tariqun wahidun, ya ce shi musulunci hanya ne guda ɗaya, haka yake shi addinin musulunci. Yace qala ta'ala, Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, lallai wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, fattabi'uhu, ku bi shi, shine guda ɗaya. Wala tattabi'u subula, Allah ce kada ku bi waɗannan hanyoyin, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku ga barin hanya ta Allah. Wato yayin da ka bi waɗansu hanyoyi sai su raba ka ga hanyar Allah, saboda kowa akwai tsarin yanda yake nasa, amma na Allah ɗaya ne. Kaga idan zikiri ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ka karɓa addini kana zama musulmi ya baka duk zikirin da ka gani a cikin hadisi, ɗauki kai da kai yake magana bisa ka'idar wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Amma na Shehu Tijjani fa ba a haɗa shi da wannan na wani, in an karɓa babu fita, ba a haɗa shi da na wani. Amma manzon Allah guda ɗaya ne duk duniya. Daga sanda kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dukkanin wani zikiri da ka gani cikin hadisi naka ne, manzo Allah ya baka, baka buƙatar wani izini. Izinin naka shine shiga addinin musulunci. Amma su sai suka ce a'a, sai an baka, sai an ma izini, kuma bayan izinin ma sai an sa ma wa'yansu sharuɗa. Ya kamata daga nan ka gane ai ba na Allah ba ne, amma shi na Allah guda ɗaya ne. Na manzon Allah in ya faɗi guda ɗaya ne, ya ba wa duk duniya, baka da buƙatar wani izini. Izininka shine kai imani. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal minas salihati, sai Allah ya ce wa huwa mu'min. Shine kawai in dai kayi imani an baka. To kaga wannan zai nuna ma, shi yasa Allah ya ce wala tattabi'us subula, kada ku bi wa'annan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku ga barin bin hanyar Allah. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wancananku shine abin da Allah ke muku wasilci da shi, la'allakum tattaquna, ai lalle za ku ji tsoron Allah in kun yi aiki da wasilcin Allah. Hanya ce guda ɗaya, ku bi ta, kada ku bi wa'ancan hanyoyi sai su raba ku ga barin hanyar Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa 'ala Allahi qasdus sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Allah ya ce wa 'ala Allahi, haƙi ne akan Allah, ga Allah yake qasdus sabili, wato yin bayani na hanya miƙaƙƙe ga Allah yake. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran kenan, shine wa Allahi qasdus sabili wa minha ja'irun. Daga kuma cikin wannan hanyar an gane akwai wacce ta karkace, akwai hanya miƙaƙƙa, bayanin tana ga Allah, yana cikin Alƙur'ani da hadisan manzan Allah. Sa'annan cikin hanyoyin nan wa minha ja'irun, akwai wacce ta karkace. Kaga kamar da Allah ya faɗi a can kenan, wala tattabi'us subula kenan, fatafarraqa bikum an sabilihi. Shi yasa dai Allah ya ce walau sha'a, da Allah ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku baki ɗaya. Malam ya ce abu na biyu kuma as-sufiyatu tad'u ghayra Allah, an zo wajen mas'alar da muke ciki kenan, su bautar wani Allah suke, wani Allah suke kira. Malam ya ce wasufiyatu, sufaye, tad'u ghayra Allah, suna kiran wani Allah, suna roƙon wani Allah, suna bautatawa wani Allah. Saboda kalmar tad'u, an gane tad'u, akan ce da'a yad'u min ad-du'a, da'a kaga yad'u, da'awa, addu'a duk ɗaya ne. Shi yasa suna bautar wani Allah, saboda addu'a huwa al-ibada, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kaga fala tad'u, fala ta'bud ma'a Allahi ahada. Haka addu'a huwa al-ibada. To shi yasa ya ce wasufiyatu, sufaye injimalan, tad'u ghayra Allah, suna kiran wani Allah, min al-anbiya'i, wani Allah nan daga cikin annabawa, wal awliya'i, da kuma waliye, suna kiransu in shin shiga tsanani, sun shiga wahala, sun shiga kaka na kayi. Al ahya'i, Waɗanda suke rayayyu, wal amwati, da waɗanda suka mutu, duk suna kiransu. Su kira waliyin da ya mutu in sun shiga tsanani, su kira annabin da ya koma zuwa ga Allah in sun shiga tsanani, bismi tawassuli, da sunan wai tawassuli. Haka suke da wai da sunan tawassuli. Kaga daga nan zaka gane batan su. Sukan ce wai tawassuli shine a kama kafa da wani bawan Allah, amma Allah ne mai yi. To zaka ga wannan da suke faɗi da sunan tawassuli, me shi suke kira kuma shi yake yi, ba Allah ba, kuma a wajensa suke nema. Wanda in ma a tsarin tawassalin irin nasu ne, shine a kirawo Allah sai a jingina wani, a raba wani. To amma kwata-kwata sun cire wannan. Kaga illar ɓata kenan, illar ɓata kenan. Saboda ko ka ba da ƙa'ida, tunda ba ta Allah bace, ba ta manzan Allah bace, ba ta cikin addinin Allah, to ba ka iya tsayawa kan ƙa'idar daidai. Dole sai kaga ka ƙara ko ka rage. Shi yasa to suna kiran wani Allah, suna roƙon wani Allah yayin tsanani. Wani Allah nan annabi ne ko waliyi, rayayye ne ko matacce, da sunan wai tawassuli. Wai wannan ne tawassuli, ka bar Allah ka kirayi wani Allah, wannan ne tawassuli. Zaka ga akwai zantukan da ana ma cire Allah ne daga farko har ƙarshe, babu Allah, kawai wani Allah ne a ciki. Wani Allah ma ba ma annabi ba. Kamar ka duba cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shafi na 66: Idza masaka az-zamanu yawman bidaymihi fanadi ayati janiya wahid al-asri aghsini faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'dham al-amri ويكشف كل الكرب عنك بهمة ألت فوق أفلاك السماوات والبدر ويأتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Duk ciki babu Allah a ciki. Wai wannan kuma tawassali ne, cewa idza masaka zamanu yawman bidaimihi, idan zamani ya shafe ka da wani damuwa wata rana, ka ji kaka na kayi, ka ji takura, ka ji matsi, fanadi, sai kai kira, ka ce aya Tijjani. Kaga ba Allah ba, ba ma kiran Allah kwata-kwata. Ka ce aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani, ya wahid al'asri, ya makaɗaicin zamani, ɗaya ɗayan zamani, mai Shehu Tijjani zai ma? A gisini, a gazanni, kawo ɗauki, taimakanni. Ka ce wa Shehu Tijjani faqad daqa zamanu bi ahli, zamani yayi kunci da ma'abocinsa, babu fa Allah fa. Wai wannan shine tawassuli. Shehu Tijjani zai yi, ba Allah ba fa, Shehu Tijjani ne zai yi. Fa ya atika, sai ya zo ma shi Shehu Tijjani, ba Allah ba, dan shi kai kira, babu Allah a ciki. Fanadi aya Tijjani aka ce, fa ya atika bil altafi fi mu'dhamil amri, sai ya zo ma da tausasawa shi Shehu Tijjani. Allahu latifun bi ibadi, to nan Shehu Tijjani ne, Shehu Tijjani ne latifun bi muridihi, latifun bi muridihi. Shi Allah latifun bi ibadihi ne. Shehu Tijjani fa ya'tika bil altafi fi mu'zamil amri. Ba nan Shehu Tijjani zai tsaya ba, wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmati, ya yaye ma dukkanin wani baƙin ciki da yin masa. Wannan yimmar ce Shehu Ibrahim ke cewa ku lazimce ta ku ‘yan Tijjaniya. Shehu Tijjani yana tare da ku duk inda kuke. Cikin Jawahir Rasail ya ce wasu abu himmata shekhi fi zalika kulliha ya asulul muradu wa huwa ma'akum haisu akhtartumuhu bi qulubikum wa dhalika sirrun kabirun. Haka ya ce. Sannan kuma ya ce wa alaikum bi mahabbati shekhi fa innaha kafilatun bi sa'adati daraini. Cikin Jawahir Rasail ya ce Shehu Tijani wa huwa ma'akum, yana tare da ku, haisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk inda kuka darsa da shi a zuciyarku. Wai wannan ne tawassali. Shehu Tijjanin fa yakshifu, sai ya yaye kullal karɓi anka bi himmati, dukkanin wani damuwa da yin masa. Shi yasa zaka ji ko gabatarwa suke, wanda ya sha shirka ya ƙoshi, sai ka ji yana ya himmata shekhi ihdiri lana bi hazal ma'adari, ki halattu mana a wannan waje ki zo. Haka suke roƙa. Wai wannan kuma shine tawassuli. Shehu Tijjani fa yakshifu wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin.
Da himmarsa sai yayi ba dukkanin wani damuwa. Alat fawqa aflaki samawati wal badri, wai himma kenan. Can kwalkwali take a sama, ba nan zai tsaya ba. Wayati ka bil khairati min kulli janibin, ta kowane ɓangare sai ya zo ma da alkhairai. Shehu Tijjani ba Allah ba, dan shi kai kira fana da ayat Tijjani aka ce. Sannan wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri, sai ingije ma damuwa cikin teku da wajen teku. Ko mushrikai na zamanin manzon Allah sun yi imani cewa in suka shiga cikin wa'ala Allah kaɗai za su kira, dan shi yake yayewa. Haka Allah ya ce: wa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab cikin al-qawaid al-arba'u ya ce anna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalina. Yace mushrikan zamanin mu fa sun fi tsananin shirka da fiye ma da na farko, saboda su na farko su ne wa Allah shirka ne a yayin yalwa, ba a cikin wani wahala. Falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Amma fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din ma wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Shi suke yi a cikin yayin tsanani da wahala. Amma kai kana mai da'awan musulunci, tsanani wani Allah, daɗi wani Allah. Dole wanda yake yin Allah a cikin yanayi guda ɗaya a ce ya ma fi ka dama-dama a wajen shirka, don kai yanayi biyu duk shirka kake wa Allah. Amma shi gashi kafiri bai yi imani ba, amma shi yana yin shirka ne cikin yanayi guda ɗaya. Falan ma najahum ilal barri ne idza hum yushrikuna. Amma Shehu Tijjani yayin tsanani shi ake kira, yayin daɗi shi ake kira. Wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri kenan. Wannan shine wai da sunan tawassuli. Shi yasa malam ya ce as-sufiyatu tad'u ghayra Allah. Sufaye suna kiran wani Allah, suna roƙon wani Allah, minal anbiya'i, daga cikin annabawa, wal auliya'i, daga cikin waliyai, al ahya'i, rayayyu, wal amwati, da matattu. Duk kuma sun koyawa al'ummar Hausa. Wallahi ko yau ɗin nan na rantse da zatin Allah sai da na ga wani, naje wani shago, zai shigo shagon yayi tuntuɓe, sai ce ya Rasulallah, ya kirawo manzon Allah ba Allah ba. To wai wannan ma wanda bai waye ba kenan a ɗariƙance, wanda ya waye a cikin ɗariƙa cewa zai ya Shehu Tijjani, wai wannan ma bai waye ba a cikin ɗariƙa kenan. Babu kiran Allah. To haka yake. Shi yasa malam ya ce suna kiran wani Allah daga cikin annabawa da waliyai, al-ahya'i wal amwat, rayayyu da matattu, bismi tawassuli, wai da sunan tawassuli. Kaji tawassuli, a ajiye Allah ai kiran wani shine wai tawassuli. Yace fahum yaquluna, su suna cewa ya Jilani wa ya Inyasi, haka suke cewa suna shiga cikin wahala, ya Jilani, ya Inyasi, wa ya Tijjani. Kawai Tijjani suke kira da Inyasi da Jilani a yayin tsanani. Wa ya Rasulallah, sai ka sun ce ya manzan Allah, ghausan wa madadan, agaji, ɗauki da kuma madadi, ba a wajen Allah ba. Wai wannan ne wai tawassali fa, a kirayi wani Allah tsantsa a nemi abu a wajensa, wai shine tawassali. Amma tawassalin nasu da suke wa ya Rasulallah, sai su ce ya manzan Allah, alaikal mu'tamad, dogaro a kanka yake, gare ka yake, da kai muke dogara, ba ga Allah ba. Wallahi wannan shirka ne. Ina ne wani sahabi ya ce ya dogara ga manzan Allah? Ina ne wani daga cikin tabi'ai ya ce ga manzan Allah ya dogara? Ina ne in suka shiga cikin tsanani suke kiran manzan Allah, ko suke kiran manya-manya daga cikin sahabban manzan Allah in suka shiga tsanani? Yana ina? Waye yayi a cikinsu? Kuma waye koya musu? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai ka ji wani jahili yana wai ina ne aka hana. Wannan akwai wauta da jahilci gurin istidlali. Yaya zaka kirkiro abu kayi Wai ka ce in kawo ma dalili, ai kai da ka fara kai zaka kawo dalilin yin. Kai ne zaka kawo inda Allah ya saka ko manzon Allah. Qul atu burhanakum in kuntum sadiqina. Sai wai sai kaga jahili wai ya koma yana wai a kawo dalili. A kawo dalili. To ya aka kai ka fara? Wala ya'illu lahu an yaf'ala fi'lan ay hatta ya'lam hukm Allah fi. To shi yasa malam ya ce suna cewa wa ya rasulullah alaikal mu'tamad. Yace wallahu yanha an du'a'i ghairihi. Allah kuma yana hanawa gabarin roƙon waninsa, gabarin kiran waninsa in an shiga tsanani, Allah yana hanawa. Wa ya'tabiruhu shirkan, Allah yana ɗaukar wannan ma a matsayin shirka ne. Iz yaqulu, yayin da Allah ke cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Allah ya ce wala tad'u, kada ka kirayi min dunillahi koma bayan Allah, kowa ya shiga ciki. Annabi ya shiga ciki, walihi ya shiga ciki, qutubi ya shiga ciki, gausu ya shiga ciki, sa'autadu sunu wannan suka duk gaba ɗaya duk tarkacen nan duk sun shiga ciki. Min dunillahi aka ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, wanda ba zai iya amfanar da kai ba, wala yadurruka, kuma ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, idan ka aikata, fa innaka lallai kai idan yayin da ka aikata wannan ka shiga tsanani ka kirayi wani Allah, idan min adh-dhalimin, da haka kana daga cikin azzalimai wanda suka ajiye haƙƙin Allah ga wani ɓangare ba ga Allah ba, ba ɓangaren Allah ba. Saboda zalunci shine ka ajiye abu ba a gurinsa ba, ba a inda ya kamata a ajiye ba. Malam ya ce wa qala, Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Wala ya'murukum, kuma baya umartakum an tattakhizul mala'ikata, da ku riki mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, ababan bauta, baya umarta. Duk wani wanda Allah ya aiko ya bashi littafi, sai Allah ya ce aya amurukum, dan ka gane babu bambanci da wanda yayi shirka ya haɗa Allah da mala'ika, da wanda ya haɗa Allah da aljani, da wanda ya haɗa Allah da mutum, da wanda ya haɗa Allah da annabi, da wanda ya haɗa Allah da waliyi, duk sunansu mushrikai a wajen Allah. Ba cewa dan ka haɗa Allah da annabi ba kai shirka ba, shirka kai tsantsa. Ɗaya kake da wanda ya haɗa Allah da gunki. A Kiristoci ba annabi Isa suka haɗa da Allah ba, suka kafirta in ji Allah. Shi yasa babu tantancewa. In dai ka ɗau haƙƙin Allah ka ba wani makhluki, sunan ka mushriki. Shi yasa ya ce aya amurkum bil kufri, shin ya umarce ku da kafirci ba'ada idza antum muslimuna, bayan ku ɗin musulmai ne? Ina ganin za mu ƙara guda ɗaya, za mu ƙara guda ɗaya sannan mu buɗe. Na uku malam ya ce ba'du sufiyati, shashin sufaye ta'taqidu, suna ƙudurcewa anna hunaka abdalan wa aqtaban, wai akwai wa'yansu aqtab da abdal wa awliya'a da wa'yansu waliyyi akwai su a duniya. Me aikin su? Me suke yi? Sallama Allahu ilayhim tasrifal umuri wa tadbiraha. Wai Allah ya miƙa musu, ya sallama musu jujjuya al'amura. Allah ya miƙa musu jujjuya al'amura da tsatsara al'amura, Allah ya ba su. Wannan ne Shehu Ibrahim ke cewa, qad khassani bil ilmi wat tasrif ɗin, in qultu kun yakun bila taswifi. Daidai ƙarƙashinsa ne yake cewa saƙaniyar latifu nahwa kankan war rabbu a'tani maqama kunkun. Suna da wannan aƙidar. Malam ya ce wallahu ya'aki, Allah yana hakaito jawabal mushrikina, jawabin mushrikai, hina yus'aluna, yayin da ake tambayar su, mushrikai fa kenan, ake ce musu qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Mushrikai fa kenan. Kai ka ce ga wani gausu shike tadbirin al'amari, shike tasrifi, gashi kuma Allah yana hakaito mana Amsar da mushrikai suka bayar yayin da aka tambaye su, aka ce musu, ƙul, ka gaya musu ya Annabi Muhammad, may yarzuqukum, wa ke azurta ku, minas sama'i, daga sama waye, wal ardi, daga ƙasa wake azurta ku, amman yamliku sam'a wal absara, shin wane ne wanda ke mallakar ji da gani, waye shi? Wa may yukhrijul hayya minal mayyiti, wane ne ke fitar da rayayye daga matacce, waye? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, wa ke fitar da matacce daga rayayye? Wa may yudabbirul amra, wa ke jujjuya al'amara, wa ke tasrifi? Mushriki ake wa wannan tambayar. Allah zai ce ga amsar da za su bayar. Allah ya ce fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce ma Allah ne ke yi, ba shehu ba, mushriki, ba Lata ba, ba Uzza ba, ba Manata ba, salisatal ukhra, ba su ba. Fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne mai sai kai kana da awan musulunci, kana shehu yana tasrifi, yana jujjuya al'amura, ya ce amma ba shi kun fa yakunu. Kana musulmi kana wannan i'tiqadin, amma ga mushriki. Allah ya ce fasa yaquluna Allah, wa may yudabbiru al-amra, fasa yaquluna Allah, wa may yudabbiru al-amra, fasa yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Allah ya ce fa'ul, sai ka gaya musu, ka ce da su, afala tattaqun, shin yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Za mu tsaya a nan mu buɗe layi. To wannan halka na farko kenan, duk halka za mu buɗe layi. Kun ga abubuwan da muka karanta da Allah, eh, kun gan su a nan. Don haka ba mu da buƙatar maimaitawa ko talhisi. Za mu buɗe layin waya. Idan ka zo ka yi bayani dangane da gaɓar da kai za ka kare shehu ko shehunanka, sai mu baka dama. Ina ganin ta WhatsApp kawai za a yi kira, ta WhatsApp kawai za a yi kira. Ga number waya nan, ta WhatsApp kawai. Eh, ta WhatsApp kawai za a yi kira. Ga number waya nan, ta WhatsApp kawai za a yi kira. Eh, ta WhatsApp kawai za a yi kira da Allah. Ta WhatsApp da Allah za a yi kira kawai. Ta WhatsApp kawai za a yi kira. Ta WhatsApp kawai za a yi kira da Allah, ta WhatsApp kawai. Wannan shine halka ta ɗaya. Haka za mu yi ta zuwa, duk halka za mu buɗe layi. Duk halka za mu buɗe layi, amma kolas 5 ya isa. Malam Jibrin, ina ma fatan alkhairi. Malam Jibrin, ina kallon ka. Malam Jibrin daga Saudiya, ina kallon ka, ina ma fatan alkhairi. Kwana biyu kuma za mu dawo insha Allah a ci gaba da karatuttuka. Da aka gashi nan. Gashi nan. Ta WhatsApp kawai, kolas 5 za mu ɗauka. Kolas 5 shine ƙa'ida. Kolas 5, kolas 5 za mu ɗauka. Da haka ka yi ƙoƙari ka zamanto na biyar ɗin. Ka yi ƙoƙari ka zamanto na biyar ɗin. Daga na WhatsApp kawai ake kira. Abubuwan da muka tattauna, mun tattauna akan lafazin sufiya ma kaɗai da saɓanin da aka samu. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, na ɗauka kuma ka samu matsalar network ka sauka. Abu na farko da muka fara tattaunawa shine lafazin sufiya, hatta lafazin sufancin ma mukhtalafun fihi. Wa'insu su ce nisba ne zuwa ga ahlus suffa, wa'insu su ce nisba ne zuwa ga safwatun min khalqillah, wa'insu su ce nisba ne zuwa ga as-saffu al-mutaqaddamu baina yaday Allah, wa'insu ce a'a, nisba ne zuwa ga libsu su. Duk dai gashi nan. Yasa wannan zai nuna ma hatta ma a lafazin da irin saɓanin da aka samu, zaka gani cewa ba wai tsarin Allah ba ne. Ba tsarin Allah ba ne. Shi yasa da suka ga su karan kansu An samu wannan saɓanin, akwai rikice-rikice. Sai suka yi wani baiti wai ibaratuna shatta wa ma'ana ka wahidun wa kullun ila dhakal kamali yushiru. Haka suka ce. Sannan muka tattauna akan at-tasawuf fil mizan, sufanci a ma'auni, a mizani, wanda muka kawo turuq muta'addida daga cikin sufanci, irin su Tijjaniya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, Shadhiliyya, Rifa'iyya, Hashimiyya, Muhammadiyya, Yaqubiyya, Nasiriyya, kaza duk muka kawo. Sannan sai muka ɗau gaba na biyu, shine sufaye suna kiran wani Allah yayin tsanani, suna roƙon wani Allah da sunan tawassuli. Zaka ga kuma yadda suke faɗin tawassuli ba shi suke ba, ƙarya suke yi a yayin tsananin, ba tawassuli suke ba. Dan yadda suke cewa tawassuli shine a ce Allah ya yi, ko a ce dan darajar wane, ko dan girman wane, dan matsayin wane. Suka ƙirƙiro wani hadisin ƙarya, wai manzon Allah wai ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim, wanda ba ɗan da sai zo ya tabbatar ba da wannan hadisin. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u mu'tasibina al-ajra fi ma yadda'u. To kaga wannan kenan, suna kiran wani Allah, suna ya Jilani, suna ya Inyasi, ya Tijjani, ya Rasulallah, ghausan wa madadan, haka suke roƙa, bayan kuma Allah ya hana. Sa'annan abu na uku kuma shine suna ƙudurin akwai waɗansu abdalu da aqtabu qutubi, duk abin da zaka samu ta hanyar qutubi ne komai. Eh, Malam Rabi, kai ma duk abin wai da ka samu ta hanyar qutubi ne, wallahi haka suka ce. Duk arziki da zai zo zuwa ga halitta ta hanyar qutubi ne, ta hanyar qutubi ke zuwa. Su ne suke jujjuya al'amuran, su ne kuma gashi Allah yana hakaito mana, gashi Allah yana hakaito mana. Naji ana ba sounds, ba sound, na ji ana ba sound. Shi yasa dai har yanzu ban ga wanda ya kira ba. To ina ganin zan tashi. Akwai wani mutum ɗaya yayi kira, ina ganin zan tashi. Su ne abubuwan da na tattauna. Suka ce akwai abdalu, akwai aqtabu, akwai auliya. Allah ya miƙa musu tasrifin al'amura da tadbir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wadawa muke magana?
Kana magana da Abu Abdullah daga nan garin Gusau, jihar Zamfara.
To Malam Abu Abdullah, barka da zuwa.
Yawwa Malam Sani, Ubangiji Allah saka da alkhairi wannan aiki da kuke na karantar da mu.
To kuma Allah ya saka muku da alkhairi na bibiya da kuke.
Amin amin. Allah ka sanya wannan ya zamana da shi ne sila tsira gare ku daga mu baki ɗaya. Allah saka da alkhairi malam.
Allah ya mana haka kuma Allah ya muku aka.
Amin amin. Kuma muna ta addu'a Allah tsare mu ku, ya tsare mu da imanin ku.
Amin, Allah ya mana haka kuma Allah ya tsare ku.
Amin amin. Sannan malam, da Allah roƙon da nake yi.
Na'am.
Irin wannan karatu da ake, malam, ya kamata da Allah irin mu da kabibiya a samu audio nashi ana sa, don kaga irin wannan littafin da jimawa mu a nan Gusau muna da su, wasu kyauta ma ake raba muna. To amma saboda babu yadda za a yi wani ya ce ya sa su gaban malami ya karanta, wallahi yana diba wani ga sunan littafin ni je na ɗauko na wani zauna ni buɗa, na kusan na jima da mallaka ta, malam.
Allah akbar.
To, don haka Allah saka da alkhairi, don Allah malam, ko da audio ne a samu a rinka tura muna a wani group inda za mu rinka saurare kuma muna kiyaye wa'annan ma'anoni.
Insha Allah.
To, na gode, a tashi lahiya.
Amin amin. To, ƙwaya ɗaya kenan. Na faɗi guda biyar kolas za mu ɗauka. Akwai wani shehun Faransa ya yi kira, za in kira ka, kai ne na biyu. Saboda in yayi yawa gurin audio ɗin sauke shi ana ɗan wahal da su. Assalamu alaikum. Eh, 'yan ɗariƙa ku Na'am.
Alaikum salam ya shek.
Malam Rabiu, barka da.
Ya shek, ina na malam, ina wuni, ina gajiya, ya ƙoƙari?
Wallahi Alhamdulillah.
Ma Rabi'u, kaji wa'yansu suna buƙatar audio, amma na tabbata kana tare da Mustapha har yanzu ko?
A muna tare sosai ma insha Allah.
Eh, to ba matsala insha Allah. Na'am.
Eh, wato a wala yanzu yanzu nan na zo, amma dan ƙarin bayani da na ji kai yanzu kawai na fahimci, na riga na fahimci karatun inda aka dosa. Wato ai mutanen nan malam su dole su faɗa da ire-iren ku, ire-iren su dakta, ire-iren su Sheikh Anas Tawfik. Duk wanda zai tsaya zama karatun shi shi tauhidi ne kawai tsantsa, ba wani kwane-kwane, to wallahi dole su faɗa da ku. Eh, wai su dole ai sai an roƙi su Inyas ne. A roƙi manzon Allah sun ɗauke shi ne sun wani irin kango a gurin. Su karatun kenan daman a roƙi shehunan su.
Gaskiya ne.
A yadda ana roƙon shehunan su shikenan abin da suke so kenan.
Gaskiya ne wannan haka yake.
Eh, sannan kuma ku ɗauko ku karanto su ce kun zagi shehunnai. To shine abin yake damuna. Yanzu karatun nan da kai kowa cewa yake duk wa'annan mutanen mabiyansu za su ce wai kana zagi shehunnai ne.
Ok, yanzu nan ma da na zo na ma na yi zagi.
A'a, zagi ya kake ta yi ai. Ai wai ka ce shehu ya ce kaza.
Kuma ba haka ba ne.
Kai zagi ne. Sai dai kawai ka yadda.
To ai ba shi Allah ne ya turo mun ba, waye shi a cikin addini? Ni ban ga sunansa ba cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah. Waye shi shehu? Waye turo shi, waye shi?
Malam, to ai na taba jin ko Koza ya ce ai wai Annabi Ibrahim, ai wai ana nufin wai shi Ibrahim ne, ai shehu Ibrahim ne ai.
Okay.
Karatu, akwai wani karatu.
Muhammadu Kabiru kenan.
A shafin.
Eh, akwai.
Yau.
Okay. Na gane kuma, na gane.
Eh.
To Allah ya shirye su.
So, amin amin. Allah ya tsare ku malam.
Amin.
Sharri dai ana nan ana yi. Duk wanda kuma zai faɗo kanshi Allah ya kiyaye.
Amin amin amin. Allah ya tsare mu.
Eh, Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ina ganin zan tashi. Saura mutum uku. In na ga mintuna ɗaya biyu ba a kira ba na tashi, halka na farko kenan. Duk wanda kuma ke son PDF zai iya mun, to ga na uku kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kira ba na tashi, halka na farko kenan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Malam Harun.
Na malam Alkanawi.
Ya ibada, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ƙara albarka da ilimi da Allah ƙara kiyaye ku.
Amin, kuma Allah ya muku haka, Allah ya muku haka. Tun jiya ku ina neman ka ban same ka ba, ina jin mun yi magana da Ibrahim, amma insha Allah za mu yi magana.
To insha Allah, insha Allah, insha Allah. Eh, Allah ƙara muku ikhlasi.
Amin.
Allah ƙara muku
kuma Allah ya muku haka. Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa. Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa.
Ku ke faranta mana rai, muna ganin gaskiya na fitowa hakan nan.
Gaskiya ne.
Domin da duk an rudar da mutane ne. An rudar da mutane ne, an ɗauki ƙarya, an cakuɗa komai. Wato yanzu ne ababa ke fita ake ganewa filla-filla. Ga inda gaskiya yake, ga inda ƙarya yake. To Allah ƙara mu gaskiya, ƙara ɗaukaka gaskiya.
Amin.
Ya kuma kaskantar da ƙarya.
Amin amin. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka. Allah ya saka da
Allah ƙara muku albarka da ilimi da
Amin. Kuma Allah ya muku cikin zuriyarku, cikin rayuwarku da lafiyarku da imaninku, Allah ya ƙara muku kuma. Allah ya saka da
Amin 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 amin, duka mu gabaki insha Allah.
Amin. Allah ya saka da alkhairi Malam Harun. Akwai Idris Ilyasu Idris, kai ne na uku. Ina ganin zamu ɗau guda uku, mu yi haƙuri. Mu ɗau guda uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Idris Ilyasu Idris, na ji wani ɗan hayaniya a kusa da kai, amma muna jin ka.
Eh, na tashi ina jin karatun ne ta kwamfuta.
Okay. Na'am.
Malam, da farko Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka.
Allah kuma Allah ya tabbatar da ku akan wannan aiki na koyar da tsantsar tauhidi da kuma difa'i ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allah ya mana haka. Allah ya muku kuma.
Amin su amin. Wato malam, mutane ba su fahimci illa da ke tsakanin da ke tattare da kin tsayawa a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a tsaya ba. Yanzu misali wannan tawassulin, irin tawassulin ma da ake yin saɓani fa a kai shine wanda za a roki Allah sai a ce don wani. Mu muka ce a dan aiki ne, saboda shine ya tabbata a cikin Alqur'ani, ilaihi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Amma su sun ce za a zo a yi Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan biɗa ce, tunda annabin bai faɗa haka ba. To yanzu kuma abin ma, saboda dama ita biɗa an aka fara ta a hankali a hankali za ta kai har zuwa ga inda ba a tunani. Yanzu ma sun daina irin wancan tawassulin na da, an dawo kai roƙon wanda ake tawassulin da shi da ake yi, ka roƙi manzon Allah ko ka roƙi shehu ko ka roƙi kaza ko ka roƙi kaza ko ka roƙi kaza. To kaga wannan shine illa da ke tattare da yin biɗa. Shi yasa malaman usul suke wai al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Wannan tsayuwar shine zai sa ya zamto musulmai duka sun haɗu a kalma ɗaya. Amma da zarar an sake ma kowa fahimtarsa, kowa ya je abin da yake tunanin haka ne, to wata ran za a nemi asalin addinin ma a rasa.
Wannan haka yake.
Sai haka malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Irin wannan karatuttukan wallahi malam su aka fi buƙata yanzu. Masu tunanin wai a riƙa karantar da alwala da sallah, su je can wajen malaman da su karantar da alwala da sallah. Amma dai mutum ya sani, awwalu ma yajibu al mukallaf tashihu imani, sannan ya san abin da yake farillai, fadlu ainihi. Amma tashihu imani yanzu ya za wani sallah za a karɓa ga mutumin da ya yadda Allah yana ko ina hada cikin kashi ma? Kaga wannan ana buƙatar ma inganta imanin sa ne, ballantana ma a zo a yi tunanin a'a, to kuma ya zai bauta wa Allah subhanahu wataala, tunda bai ma san wa yake bauta muwa ba. Saboda kamala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa Idris. To ina ganin yanzu mun zo na ƙarshe kenan. Mun zo na ƙarshe kenan. Wannan shine halka na farko insha Allahu. Karatun da ya babu lokaci, kila yau ka gan mu, gobe ka gan mu ma, duk sanda muka samu dama insha Allahu. Kuma audio zai ringa bi ta group ɗin WhatsApp insha Allahu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.